A yammacin jiya Talata, mahukunta a ƙasar Iran sun fara tattaunawa da manyan ƙasashe guda uku, wato Jamus, Birtaniya da kuma Faransa, akan shirin nukiliyar ƙasar ta Iran, biyo bayan da ƙasashen suka ayyana samar da tattaunawar a tsakani don ganin hanyoyin da za a shawo kan al'amarin takaitar makaman nukiliya ta duniya, biyo bayan ci gaba da aikewa da yunkurin sanya wasu ƙarin takunkume-takunkume a kan ƙasar ta Iran matuƙar ta goce daga ayyana yarjejeniyar ci gaba da zaman akan shirin na nukiliyar ta. An tabbatar da mahukuntan ƙasar ta Iran a jiya da a yammacin jiya Talata sun amince tare da zaunawa da jagorancin ƙasashen akan tattaunawa akan shirin takaitar makaman nukiliya a faɗin duniya, wanda aka ayyana mahukuntan ƙasashen sun amince da zaman ne kaɗai a yunkurin da ƙasashen suke yi na sanya wasu manya-manyan takunkume-takunkuman kasuwanci da tattalin arziki akan ƙasar ta Iran. Ministan ƙasashen waje na ƙasar Iran ya ayyana cewa babu shiga tsakani, ma'ana ba su ayyana wata alaƙa ta shiga yaƙin da mahukuntan ƙasar Lebanon ke tunanin cewa za su raba ƙungiyar Hezbollah da makamanta ba. Iran ta ayyana zuwa yanzu bata ayyana shigarta domin dakatar da al'amarin ba. Ita ce ba ta da alaƙar kutsayya, ba ta da alaƙar kutsawa cikin sha'anin mulkin wata ƙasa, amma ta ayyana cewa ta gabatar da mahangarta akan al'amarin. Sannan kuma a ɓangare ɗaya ta ayyana cewa ƙasar Iran ba ta amince da yunƙurin da ake na raba ƙasar Siriya ba. Sannan ya ci gaba da ayyana cewa ƙasar Isra'ila a labarin ƙarƙashin ƙasa akwai yunƙurin da ake na kai musu hari biyo bayan sulhuntawa da aka yi a yaƙin kwana 12. Ya tabbatar da ƙasar zuwa yanzu ƙasar Iran tana cikin cikakken shiri na mai da mummunan martani ga duk wani hari da ya ƙara fitowa da ƙasar Amurka ko kuma ƙasar ta Isra'ila. To amma a wani labari guda, duk da ƙaryata rahotannin da ke cewa Falasɗinawa sun fara miƙa makamansu a cikin wasu sansanonin 'yan gudun hijira wanda yake ƙasashen maƙota ƙasar Lebanon, kuma shirin ya kasance ƙarƙashin jagorancin sojojin gwamnatin ƙasar ta Lebanon. Duk da kasancewar Falasɗinawa sun ƙaryata wannan rahoto a baya, to amma a safiyar yau kafar yaɗa labaran Jerusalem Post mallakin ƙasar ta Isra'ila ta ayyana cewa wasu Falasɗinawa wanda ke zaune a camp ɗin 'yan gudun hijira sun ayyana aikewa da makamansu ga hukumomin ƙasar ta Lebanon a yunkurin da ake na ganin cewa ƙungiyar Hezbollah da kuma duk wata ƙungiya mai riƙe da makamai ta ajiye tare da miƙa wa gwamnati makamanta a hukumance, cikin wani ƙuduri da ƙasar Isra'ila tare da ƙasar Lebanon suka amince tare da sanya wa hannu raba ƙungiyoyin jihadi na cikin yankin gaba ɗaya da makamansu domin aiwatar da tabbatar da janyewa ƙasar Isra'ila tare da sakin wasu madafai da ta riƙewa ƙasar ta Lebanon. Shugaban ƙasar Amurka Trump ya ayyana takun saƙarsa da ƙasar China a matsayin wani abu da ake bi taƙi bayan taƙi domin warwarewa, inda a baya-baya ƙasashen sun ƙara ɗage harajin nan na kashi 50 da suka sanya wa juna zuwa wani lokaci da ba su bayyana a nan gaba ba. To sai dai shugaban ƙasar ta Amurka ya ce suna bin abin taƙi bayan taƙi ne, amma ya ce ba wai fa yana sassautawa ne domin tsoron wani abu da zai iya faruwa ba, inda ya ce yana da wata hanya guda da zai iya amfani da ita domin ruguza tattalin arzikin ƙasar China baki ɗayansa. Kafar talabijin ta Fox News da ke ƙasar Amurka ta ƙara caccakar shugaban ƙasar biyo bayan ta ayyana cewa akwai abin da shugaba ƙasa Trump yake ɓoyewa biyo bayan aikin da yake lulluɓe a hannunsa, biyo bayan wannan rahoton da aka fitar a kwanakin baya na cewa shugaban ƙasa Trump ya kamu da cutar tsiyaye jini daga jijiya, ma'ana cutar raunin jijiyar da take tura jini, wanda alamomi suka nuna a hannunsa na wani shaidar tabo wanda ya canza launin fatar hannunsa, inda suka ce akwai abin da shugaban ƙasar yake ɓoyewa daga ɓoye-ɓoyen da yake yi wa hannunsa a cikin tarurrukan da yake shiga.